Dama na sani. Babu dabban da zai zo nema na sai kai. Wai kai tsaya, har yaushe zan dinga gaya maka ni ba ajinka bace, ni ba ajinka bace? Ka daina zuwa nema na, kai baka da hankali ne? Ka kalle ni ka gani, nayi kalanka? Ka kalli gidanmu. Matsiyaci ɗan talakawa, ka dinga bibiya na kana zuwa nema na?
Baby, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Ki fuskanci ƙudurina da na riga na zo gare ki da shi. Na yarda cewa ni ɗan talakawa ne kuma ni ba kowan kowa ba ne. Amma fa ina so ki sani cewa fa shi so ba ruwan shi da wannan. Sannan kuma shi so ba ruwan shi da talaucinka ko kuma kuɗinka. A duk lokacin da so ya jarabce ka, dole ne sai ka faɗa, saboda baka taɓa sanin lokacin da so zai shige ka ba. Ya kamata ki fuskanci ina son ki. Yaushe zan fuskantar da ke wani irin so nake miki ne?
Kowace zuciya da abin da take so gara a bata.
Dan Allah, dan Allah, zan iya tsugunna miki ma. Ki taimaka ki amince da soyayyata. Ko da a ce soyayyar wata ɗaya ce, ki taimaka ki so ni dai in cimma burin rayuwata. Dan Allah.
Ok? To kai yanzu ma na ji.
Eh, ina jin ki.
Ka kaddara babana ya ce maka ka fito ka nemi aure na. Da me zaka zo neman aure na? Ko kuma da me zaka tunkaro babana ka ce ka zo neman aure na?
Allah zai bani. Kuma in dai har kin yi shirin zama da ni, Ubangiji Allah zai bani iko da damar da zan iya turowa cikin gidan naku har na yi duka wani abubuwa da ake buƙata, sai dai ba zan taɓa iya yin abubuwan da zai wadatar da ku ba a matsayinku na masu kuɗi.
Sanki ya zamto kamar zanen da ke a dutse, kina da tsafta. Na ji zan
Ina so in faɗa maka wani abu wanda baka sani ba. Shi fa so ba a yi masa dole. Sannan kuma ina so ka sani, duk mutumin da ka ga ya zo gurin mace, ya duba daidai da tsarinsa ne don gudun abin da zai je mishi ya dawo masa.
Baby, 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 ki dakata.
Rai da so,